رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنا. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah ala kulli hal. Muna gode ma Allah a kullun a koda yaushe, musamman da Allah ba mu dama da iko da kuma zarafi na ganin wayewar garin nan 8 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu, miladiya 2026. Muna gode ma Allah da ganin wayewar garin, sannan muna ƙara gode ma Allah da ganin yammaci daidai wannan lokaci da dama da muka samu na halartowa domin ci gaba da wannan karatu da muka faro daidai wannan lokaci a farkon wannan wata mai alfarma na tafsirin Alƙur'ani a cikin wannan babban masallaci na Izzal Islam da ke nan College Road, unguwar Dosa, Kaduna. Sannan a cikin wannan babban littafi na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wanda Sheikh marhum Alhaji Abubakar Gumi ya wallafa lokacin da yake da rai kenan. Muna fatan Allah taimake mu da fahimta abin da ke ciki, kuma mu faɗi abin da muka fahimta, wanda ban fahimta sai mu ɗan bar shi har mu ƙara gano shi tukuna. Muna gode ma Allah da wannan dama. To jiya muna karatu mun shigo cikin suratul Qiyama, mun karanta ayoyi guda 15 sai lokacin ruhe karatu yayi. To yau insha Allah za mu tashi akan ta 16 har zuwa gwargwadon lokaci. To an karanta Allah maɗauki na cewa la tuharrik bihi, ana gaya wa annabi kada ka motsa da wannan alqur'ani qabla al-faragi Jibril minhu, in Jibril ya zo da shi yana karanta maka, kai shirunka, kada ka motsa bakinka, lisanaka kenan, kada ka motsa shi ta ajala bihi, don ha gaggauta wai faɗe shi, haufan dan tsoron an yaltafita minhu, ya kubace maka. Don tsoron kada ya kubace maka, kai shirunka. Allah ya ce inna alaina jama'ahum, mu za mu tattara maka shi fi sadarka, a cikin ƙirjinka, ka gane shi, ka fahimce shi. Sannan waƙara ko waƙara ana ko yawa, kuma mu karanta maka shi ƙira'a ta karanta ka iyahu, mu ne za mu yi maka. Ai jazaina, za mu gudanar da wannan Qur'ani, mu gudanar da shi ala lisanika, akan harshenka, mu za mu yi wannan. Saboda ka fa iza qara'anahu, da zaran ana karanta shi alaika a wurinka, bi qira'ati Jibrila, ta hanyar karanta wa Jibrila da ke zuwa da shi, to fatta bi Qur'ana, ka bi karatun, istama, ka saurara qira'atuhu, wannan karatun. Fa kana sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance yastami'u, yana saurarawa, sun mai qara'u, sannan ya karanta. Sun sannan Allah ya ce inna alaina, a wajen mu ne bayanuhu, fassara maka shi yake maka bayanan sa, ta fahimi laka, mu fahimtar da kai shi. Wa munasabati bayna hadhihi al-aya wa ma qablaha anna tilka tadammanat iradi min ayati llahi, wanda yanbagi at-tahazzur minha, wa hadhihi kuma tadammanat al-murada al-mubadara ilaiha bi hifziha, wanda yanbagi iktida'iha, shine bambancin su. Kalla. Na'am.
كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة.
Na'am.
تظن أن يفعل بها فاقرة.
Na'am. Ya ce kalla, ya ce bari, wato Ala, saurara, bal tuhibbuna al-ajila, su kafirai suna neman duniya ne, bitta'i wa qur'a bil ya'i bi fi'laini, ma'ana bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah, suna barin lahira, fala ya'maluna laha, ba sai aiki don ta, sai dai duniya kawai. Fata shi wannan ka an san technology na duniya, amma ba a san na lahira ba, yadda za a aiki don lahira.
Wato ya alamu na zahirin.
Sun zan zahirin na abin nan.
Hayati.
Yawa, to abin da suka sani kenan. To wujuhun yawma idan, wancan rana ta kiyama da ake magana, wasu huskoki a ran nan nadira za ga cikin ni'ima, hasanatun masu kyau, mudi'atan tana kyalli abinta, haka za ka gansu. Allah ya sa muna cikin su. Domin ila rabbiha nadira, kuma tana kallon mahaliccinta. Ya rauna Allah, za su ga Allah subhanahu wa ta'ala fil akhirah, a nan lahira. Wa wujuhun, wasu kuma huskokin, yawma idan, a nan basira, ta gintse, bakin ciki, kahila, wato an cire leɓuna an bar abin nan, shadidatul bu'usi, ta gintse, mugun gintsewa, mugun damuwa. Ta zanna ta tabbata, tuqinu ta tabbata, an yi fa'ala biha, ita kan za a aikata mata faƙira, azaba mai karyawa, dahiya mai rikitarwa, azimatin mai girma, yawa mai girma. Takassurwar take karya fiƙarin zahar, tana karya fiƙarin zahar, wato tana ƙashin baya, tana karya shi. Na'am.
كلا إذا بلغت التراقي.
Na'am.
وقيل من راق. وظن أنه الفراق. والتفت الساق بالساق. إلى ربك يومئذ المساق.
Na'am. Summa nabbaha ta'ala, sannan Allah ya faɗakas ala ajazin nasu akan kasawar da mutane ke da ita fi hibdil hayatil mawjuda, wajen wannan kare rayuwar ma ta yanzu tukuna, fil jismi, a cikin jiki, almuhad da wanda gashi ana kallon sa. Aka faɗakar da su liyastadilu, don su kafa hujja ko su shiryu bizalika, da wannan, ala kamalil qudrati, akan cika ikon man shi tilkal, wanda ya ƙaƙa wannan jisimin, shine fi zalika jismi, wanda ya ƙaƙa wannan jikin, wa makhrijaha, kuma shi ya hitar da ita, minhu, daga cikin jikin, amama, a gaban jama'a, wa qudrati, da kuma ikon da yake da shi aidan ala i'adati, akan cewa bayan ya cire ta zai sake mai da ita fihi, a cikin jikin, inda alba'as, lokacin tashin kiyama. Fa qala, sai ya ce kalla, bi ma'ana ala, ku saurara, idza balagatin nafsu at-taraqi, rai lokacin ta kai ga makogwaro, shine azamul khalqi, kasusuwan makogwaro tana neman hita. Wakila, sai a ce qala man haulahu, waɗanda ke gefen ke faɗin wannan magana su ce man ra, to ina magani, ina addu'a, ina wane ne wa zai dan tawa da wata addu'a yariquhu, da zai yi ma wannan mutum da ya shafe don ya warke, ina wazanna. Amma shi da ta faru da shi ya kai kana ya tabbatar man balagan nafsuhu zalika, shi wanda dole ne ta kai irin wannan, ku da ke ta surutun ka, amma shi ya tabbatar da annahu firaq, cewa rabuwa ta zo, ya tabbatar da cewa to ya zo ƙarshe, ya rabuwa da duniya ta zo. Wal tafatis saqu bisa.
والتفت الساق بالساق. إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى. ولكن كذب وتولى. ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Na'am. Wal tafatis saqu bisa, a lokacin nan ƙauri zai haɗe da ƙauri. Ai ihda saƙai, ɗayan ƙaurukansa zai haɗe bil uhra da ɗaya. Inda lamutu, lokacin mutuwa, duk inda ka jefa da shi nan zai tsaya. A iltafati ko kuma iltafati ɗin nan shiddatul firaqid duniya, tsananin haɗuwarsa da rabuwa da duniya, bi shiddatul iqbalil akhirah, da kuma tsananin haɗuwarsa da lahira. A wannan rana za ta fito. To ila rabbika, a wannan lokaci zuwa ga Allahnka, yawma idhin, a ran nan masaki makoma take, ai sauƙin makoma. Wa hadha yadullu ala al-amil fi iza, al-ma'ana nan iza balagatin nafsul hulqum, in da ta kai ga makogoron nan, to saƙafa ta tafi, an kora ta ila hukumi rabbi, har zuwa ga hukuncin Allah, sai abin da aka yi da ita. Wala saddaqa, amma kash ta same shi bai gaskata ba shi insanin.
Ai na jama'u izamahu, shi wanda yake tsammanin ba za a tara kasusuwa ne ba, to wannan harka ta zo ta same shi, bai gaskata ba, wala sallah, kun bai sallah ba. As-salata allati anzara, wanda aka yi gargaɗi, bi anna tarki haca, duk wanda ya batta to ya rasuhu shiqa, rashin arziki zai gaje shi, wal azaba, da azaba, ko za a gadar da shi rashin arzikin da azaba. Walakin kazzaba, sai dai kawai ya karyata almanzir, ya karyata mai gargaɗi, wata wallahi kawai da kansa anal imani, ya kin imani. Sun ba zahaba, sannan ya tafi, ila ahlihi, zuwa ga iyalai ne, ya ta madana ta kama, ya tabahtaru, yana taƙama, fi mashahi, cikin ta sai ijaban, yana jiji da kai, bi nafsihi, da kansa. Sai Allah ce aula laka.
أولى لك فأولى. ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى؟ ثم كان علقة فخلق فسوى.
فجعل
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Na'am.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
To Allah ɗauki sarki ya ce bayan shi wancan mutumin banza ko mai ƙaryatawa, an ce ya ko ruga gida yana takama yana jiji da kai, Allah ce to aula laka, halaka ta tabbatare ka. Fi shi a cikin wannan iltifata alal gaibi, da ana magana kan gaibi, aka dawo ana magana kamar ga mutum da mutum. Wa fa'idatu hunan tahzirun, tsawatarwa, a tsawatar da kullum min sami'in, dukkan mai ji, fa yashiru, ji a jikinsa, bi annahu huwa al-maqsud, shi da shi ake nihi bil wa'azi, don yin hankali taka tsantsan kada haka ta faru da shi, tunda shi wancan an yi misali shi ya riga ya mutu ya tafi. Wa kalimatu aula ɗin nan ismu fi'il ne, wallaman nan litabyini, ai wai laka ma takarahu, tir ɗinka da abin da kake kyama gashi nan ya zo. Fa aula, ya cancance ka, ai fa huwa aula, shi ya cancance ta, wa akhas, yake bance bika da kai, min gairi ka, ba kowa ba, kai kadai. Sun ma'aula, sannan ya sake cancanta laka gare ka, fa aula kuma ya cancanta, ta'kidan ne nan. Sun ma bayyana ta'ala fi ma ya ati anna lahu irada, cewa Allah na da manufa, ma alqudra, tare da iko, su biyu suna tafiya tare, ga manufa ga iko, fi khalqil insani, wajen halitta mutum. Walam ya khaliqu halqahu, bai halitta halittar sa ba abasan, dan wasa, bal a'a, li hikimatin, saboda ta hikima da ke ƙasa wadda ya santa, yana da manufa. Wa qala, sai ce aya hasabu, shine ayat zannu, yana tsammani shi al insani, mutum, an yi turuka su da aka halice shi a ƙyale shi yayi abin da ya ga dama, hamalan kawai, saki kawai haka nan, ba wani dokoki, la yukallifu bi shara'i, ba za a dora ba shari'o'i na yayi ko ya bari ba. Ai la ya hasibu zalika, kada ya tsammani haka, ba haka kawai ba, ba haka kawai aka halitta shi kawai shikenan ya tafiya ba. Yawa, ko ba ka ɗinka riga ta tsammanin ba za ka sata ba, ta ce ita ta more, ko ba za a ɗora ta ayon a goge ta da wuta da zafi, duk ta hankuri, don haka ake yi, aka yi ta. Alam yaku, bai kasance ba asali shi mutum nan na dufatan digon maniyyi, ɗigo na dufa wata ɗigo, min maniyyin, daga wani maniyyi yumna da aka jefa shi a mahaifa, bil ya'i wa qura'a bit ta'i bin nasbi fil rahim, aka jefa shi, yusubbu, aka zuba shi, fil rahim, a cikin mahaifa. Sun makana, sannan daga nan yana cikin mahaifa a maniyyin ne koma alaƙata. Fa khalaqa Allahu minha, daga cikin alaƙan nan Allah ya halicce insana, shi mutum. Fasawa, ya daidaita, adala, ya daidaita ada'uhu, gaɓuɓuwansa. Faja'ala minhu, ya sanya masa, min maniyyin, daga maniyyin nan, allazi sara alaqa, wanda ya koma jinin can, ai ƙida, ya koma wani yankin daman jini. Sun mamuduga, sannan tsoka, ai ƙida'atul lahmi, ita ce tsoka. Ya sanya shi zauje ni, gauraye biyu, nau'i biyu, annau'ain, nau'i biyu, azzakar wal unsa, na da mace, ya ci ta mai su suka haɗu taratan wani lokaci, wayan faridu yakan kaɗaita. Ashe mutum wani lokaci akan halice shi duka ɓangarorin namiji da mace, na mahaifiyar shi da mahaifinsa kenan, wani lokaci kuma yakan kaɗaita na ɓangaren guda kawai. Kullum minhuma yakan haɗu, mutum ya zo da halitta duka iyayensa guda biyu, an sun haɗu sun ba da shi, ko kuma su kaɗaitu da ɓangare ɗaya daga cikin ɗaya, duk yana faruwa. Anil akhara fi rahimi, a cikin mahaifa. Wa hada, wannan, ya dullu, yana nuna wa, ala anna Allah, cewa shi Allah fa, ya khaliqu halqahu, yana halitta halitta sana, bi irada, da manufa, wal qasdi, da manufa. Idh, domin, huruju zakari, hitowar namiji, wal unsa, da mace, min maniyin wahidin, daga maniyi guda, wa rahimin wahidin, mahaifa guda.
Ya dulla, yana nuna alal irada, akan haka aka nufi, allati tahassasa, wadda aka keɓance kulli shay'in, kowane abu, bima yuradu, kuma da abin da ake nufi bihi, da shi wannan abu. Sun khatama sura, sannan sura ta cika da ta'aqibi, da ƙarin bayani, yashtamilu, ƙarin bayanin da ya ƙunshi ala jami'i ma'anid durus, akan dukkan darussan da sura ta koya tun daga farko hannan. Shine fi surati faqala, sai ya ce alaysa zalika fa'il, shin mai wancan aiki na yi ma maniyin nan canje-canje, li hadhihi al-ashiya'i kenan, ga wannan abubuwa, ashe bai kadirin, ba mai iko ba ne? Ma'ana mai iko ne. Ashe ba mai iko ba ne ala an yuhyil mauta, akan sa ya kira yadda matacce dan ya mutu, sai a ga wai mutu don a mutu ba a iyawa, ana ganin ba zai yiwu ba. Wannan ruwaya annahu sallallahu alaihi wasallam, an ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama, kana ya kasance idza qara'aha, idan ya karanta wannan sura ya kawo nan ya ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta, qala, sai ya ce subhanaka allahumma bala, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, kana iyawa. Rawahu Abu Dawud wal Hakim, su suka rawaito wannan hadisi. Kuma iyakar ita wannan sura nan ta zo, sai mu je suratul Insan.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Na'am.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Inna hadaina.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Na'am, ta suratul Insan madaniya, to ita wannan madaniya, duk wanda muke karantuwa ta ana cewa makkiya. To amma ita wannan a Madina aka saukar da ita. Hiya ihda wa salasuna aya, ayoyin 31. Wa mawdu'uha ra'isa take koyowa wannan suratul insanin nan bayanin ni'amillahi, tana yin bayanin ni'imar Allah alal insani, wadda aka wa dan adam, ya je ya duba ya gani, ibtida'an, tun daga farko. Sannan wanda ja'a shakiri, da kuma sakamakon da waɗanda za su gode ma ni'imar, irin sakamakon da za su girba su masu gode ma waccan ni'ima da aka yi musu. Waje za man khalafa amrihi, da kuma sakamakon wanda ya saba ma umarnin shi Allah din ta'ala maɗaukaki, bil akasi, da cewa su ma abin da su girban saɓani na wancan. Zalika, wannan kenan. Ce bismillahir rahmanir rahim. Hal harfin ne istifham ala babihi wa huwa litaqdiri wa yujabu anhu bin na'ami wa qila ma'anahu ha huna a nan qad, ma'ana hal qad haqiqa shine hal haqiqa ata alal insani, ya zo wa dan adam, shine Adam, ya zo masa hinin wani lokaci mina dahari, na wani zamani can, 40 sana, har shekara 40 zamanin sun lam yakun, bai kasance fiha a cikin wannan shekaru 40 ba, shay'an, wani abu mazkurin za a ambace shi, ba a san me za a kira shi ba. Kana fi musawwaran, yana nan cikin surantawa da aka yi mashi min dinin na taban shi, yana nan a taban shi har shekara 40, yana nan cikin tabo, ba mai iya zuwa ce kaza ne shi, ba wanda ya san menene shi, ya zama cikin haka. La yazkuru, ba ya iya tunawa. Au ko kuma muradu bil insani, ana nufin shi mutum jinsin sa tukuna, bayan ma an yi shi mutum din, shi ma wani zamani ya zo mai wanda ba a tuna shi. Ya ce wa bil jinn wa bil hini, da kuma hini nan muddatun, wani lokaci ne ta hamiluhu kenan. In an ce shi dan adam lokacin ɗaukar cikin shi, ai in ya taho bai iya tunawa, alhali kuma ya yi rayuwar nan. Lokacin zaunawa ciki mutum ya gama ya yi a haife shi, in ya girma bai cewa lokacin da na cikin ciki ya ɗan yi abu kaza, ya faɗi abu kaza, ya yi abu kaza, ba zai iya faɗi ba. Sannan kuma ba mai faɗa kuma ya yi. Ashe lokaci ya zama wanda ba kowa yake bayan sai ya zama kowa. Ya ce inna khalaqanal insana, mu mun halicci mutum jinsinsa, min nutfatin, daga digon maniyyi, amshaji, wanda aka gauraya shi, akhlaqan, wanda aka gauraya shi, amin ma'ir rajul wa ma'ir mar'a, tsakanin ruwan namiji da ruwan mace, almahaladina, wanda aka cuɗanya shi, bil mutazawwiji, da aka gauraya shi, aka kwaba shi. Nabtalihi, muka jaraba shi, na hatarbarhu, muka jaraba shi, bi takalifi, muka dora mai aiki na yi da bari. Wal jumla nan musta'anifa aw hala muqaddara, ai muridina, abin da muke nuhi ibtilahum, muna nufin mu jaraba shi inda ta'alluhulihi, lokacin da ya cancanci a jaraba shi, shine ya balaga kenan, nan cancanta take, domin daga nan za a fara cewa bari, Kai, bari kai. Faja Allah muka sanya shi bi sababi zalika, don wancan dora mai takalifin, sai muka sanya shi sami'an basiran. Da mun sa shi kamar dutse, bai ji bai gani, kaga ba an dora mai da zamani, ko ba haka ba? Ba an dora mai da zamani. Muka san sami'an basiran. Nan kuma basiran nan kaga ba na basir, na basira ne, domin ko tunkiya sami'an basira ce, tana ji tana gani, amma sai dai basir nata ba irin naka dan adam ba. Eh, kawai ita za ta ga hoton abu da kawai, ko ta ga tudu ko ta ga duhu da sauransu, amma tunanin cewa wurin nan akwai hadari, kaga dan adam ya fi saurin iya gano haka tsakanin dabba. Inna hadainahu sabila, kuma Allah ce mun shirya dan adam hanya. Bayyana lahu, mun bayyana mai dariqal huda, mun bayyana masa hanyar shari'a bi asar rusul, ta hanyar aiko manzanni. Mun yi wannan in ma shakiran, ko ya gode, ai shi mu'minan din ya gode shi mu'mini, au kafuran, ko kuma ya kafirce, shi kafiri kenan. Hil wannan hali guda biyu ne min al-fa'uli. Ai bayyana lahu, mun bayyana mai fi hali shukurihi, lokacin da in ya gode, au kufrihi, ko lokacin da ya kafircewa, don mun bayyana masa. Amma na alal tafsir al-ahwali, da a yi bayanin halayen ne min awwalin sura, tun daga farkon sura ilahuna zuwa nan, zikirin ni'ima, duk ni'ima ake ambata tun daga farkon sura hannan, ana ta ambaton ni'imar da an ka dawa da ibtida tun daga farko, allati an'ama Allahu biha, wadda Allah ya ni'imta da ita ta alal insani, akan mutum, min khalqihi, tun daga halittarsa, wa da'ihi, da bashi hawasu ji, yana ji in an taba shi ya ji, ba ji na kunne ba tukuna, hawas irin yancin naka ya cije ka, ai ba kunne kake gaya maka an cije ka ba ko? To irin wancan jin shi ake ce ma hawas. Eh, wannan kuma na kunne kaga in aka yi hon mota ta yi hon sai ka ji ko? Shi kuma hannu bai gaya maka wannan, ko ba haka ba? Yawwa, to kaga ji guda biyu, wannan na kunne da wannan na jiki, wanda in wani abu ya faru jikinka ke gaya maka abin ya faru, ba kunne ke sanin wannan ba. Na'am.
Hawas da shu'ur ya zama ɗaya kenan.
Zai da hawas da shi'ur duk ɗaya ne. Eh, da shi'ur da hawas duk ɗaya ne. Shi ko da bambancin su, shi shi'ur bambancin sa ba abin da ke faruwa ba, haka za ka ji alaman wani abu, ba kuma kunne ba zai gaya maka. Shi'ur kenan, sai ka ji kawai kai, sai ka ji tana gaya maka da ganin wannan ba a rasa kaza, kai ta kame kame akan kaza, ba kunne ne ji haka ba, ba cizon ka akai ba, haka za ka je an abin na maka. Ƙarshen ta ya gaya ma gaskiya, ƙarshen ta ba zai gaya ma gaskiya ba. Ta amma shi ji na kunne zai faɗa ma gaskiya, lalle na ji ƙara, kaga tabbas ne. Haka an cije ka da na ji zahi, lalle kuwa an taɓa ni. Shi ko ne shi'ur haka ka ji ne a jikinka haka, kamar misalin ciwo, shi'ur ne ba hawas ba ne. Haka in mutum na jin zazzaɓi haka yake jin jiki ya canza yana wani haka, ko ba cizon abin nan ba ne, ba abin nan ba, zazzaɓi ko ciwon kai. To irin waɗannan abin da ke jiki ke faɗi, to su nufi shine shi'ur shi kuma. To na'am, ya ce ko hawas wa irsalur rusul, kuma aka aiko manzanni ilaihi zuwa gare shi, sun marattaba alaihi, sannan aka tsara masa ma ya ati, ababen da za su zo ba'du, bayan haka, fil ahira, a lahira. Bada sai fara bi zikir kuffar, ya fara da abatun kafirai. Fa qala, ya ce innal ladzina kafaru ne ko inna atadana.
أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا.
To.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Ayana.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
To ya ce ya fara da kafiri, ma'ana ya ce inna a atadana, mu dai mun tanada, hayya ana mun shirya, mun shirya, muna shirye lil kafirin wa kafirai salasin sarƙoƙi, ya hasabuna, za a ja su biha da ita finari, a cikin wuta. Muna da sarƙoƙin da za a kama su, kamar irin igiyar kamo shanu a jawo su da ƙarfin nan. To muna da wannan tanadin sarƙoƙin na kama kafiri a ja shi zuwa wuta. Wa agalana, da ƙuƙumma wanda za a takura shi da su, ai a naqahum, a sa a wuyansu, tashuddu biha, a ɗaure waccan a sala'is. In an naɗa sala'is sai a sa wannan kamar kwaɗo ne, sai a kulle wannan sarƙar a ɗaure da shi.
Wasa irin sannan da wuta, naran wuta musa'ara mai babbakuwa, ay muhajjaja, wanda na babbakuwa, yu'azibuna biha, ay mai azaba da ita. Summa ataba'a bil mudiina, sannan ya biyo baya da masu da'a su kuma, wa ma adalahum, da su ma abin da aka tada da musu. An huda abin da aka tada da kafirai, to sai aka biyo bayan bayanin da kuma su waɗanda ke da'a da kuma abin da aka tada da masu, sai ce innal abrara, su ko mutanen kirki, jam'u birrin kirki, aw barran ko masu nagarta, wa hum mudi'una, su ne masu biyayya. Su kam yashrabu da za su sha lokacin da waɗancan ke cikin wancan matsala, su suna nan suna sha min ka'asin, daga wasu kofuna, huwa ina shirbi, wasu ƙorai ne na shan alhamdu, giya irin ta lahira. Wa hiya kuma ita fihi a cikin shi, wal muradu a nan hamrun, wannan giya tasmiyatun wadda aka ambata lil hali da akan bai halinta bi ismil mukhallal, cewa halal ce. Wa min bitabi'i da aka ce min daga kana mazajuha, abin gauraya abin shan can, abin gauraya shi wanda aka cuɗaya shi ya zama shi, shine mata mazjuhu bihi, abin take gauraya shi kafur, wani abu ne kafur da shi ake yin ta, kamar yadda ake ta duniya, ko da alkama ko da dawa ko da wani abu, to can da wani abu kafur ake yin ta da shi. Na ainan ko ainan wani marmaro ne, kafur ɗin marmaro ne, badala min kafur, maimakon a ce kafur sai aka ce ainan, wani marmaro ne. Fiha a cikin ta ra'iha akwai ƙanshi, ya sharabu biha, yana shan ta, ai ya sharabu na suna sha alka'as da wancan kofin almazuzuja, wannan abin da aka garo ya bila aini da wannan ainin ko bil kafir da koko da wannan kafir din, su ake sha ibadullahi, bayan Allah, awliya'uhu, masoya ne suna sha da wurin. Yufajjiruna, yana bubbugo, suna bubbugar da ita tabjiran bubbugawa, ma'ana ya qudunaha, suna janta har su sha'u duk inda suka so, duk in suka so manta minal manaza, duk inda suka so sai ta karkata can, duk inda suka so sai ta karkata can, suna tsaye, suna zanne, sun bar inda suke ko ina. Na'am. Yufuna bin nadr.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا مسكينا ويتيما وأسيرا.
Na'am.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Na'am. Yace yufuna bin nazar, suna cika alƙawulla su wa'annan da aka tanada wa irin wannan abin sha mai daɗi, abin gauraya wannan wanda aka ce mumine na shan shi, sufa muminan ne. Yufuna bin nazar, suna cika alƙawulla fi da'a, cikin da'a Allah suna cikawa. Wan nazar huna a nan kalimatu tauhidi. Wace ce nazar din? Ita ce kalmar alwashin da mutum yayi na kalmar shahada, domin wanda ya kalmar shahada yayi wani alƙawari ne, kamar rantsuwa ce, yayi alƙawari na bin abu da ta ƙunsa, na bari ne a cikin ƙunshin nata ko na yi, duk zai ƙoƙari ya yi. Shine Allah ilaha illallah, yayi kalmar shahada cewa ba an bauta da gaskiya sai Allah, sannan Muhammadu Rasulullah ko Muhammadu manzon Allah. To shine alƙawalin, suna cika wannan alƙawalin, suna cika kalmar shahada kenan. Wa mashtamalat alaihi, da abin da wannan kalma ta ƙunsa, shine mina da'at, na ayyukan da'a. Wa yufuna nazar, suna cika wannan alƙawalla bi qiyamin, ta hanyar tsayuwa, bil wajibati, da abin da suke wajibai. Duk abin da ya san wajibinsa ne zai tashi tsayin daka ya ga cewa ya samu ya aiwatar da shi. Wal manduba ta haka nan an ci abin sahabbi ne bai wasa da shi, shi ma duka bai kadar da'a walgudan biyayyarsa da ƙarfinsa. Iz domin la yukallifu Allahu nafsan, ai Allah bai dora rai illa wus'aha, sai iyawanta. Sannan bayan wannan da'ar suke yi, waya khafu na bayan cika wancan alƙawari kuma suna jin tsoron yawman, wani yini, kana sharruhu, wanda sharrin yinin nan fa mustatiran, tartsatsi yake haka, yana tartsatsi fatsa yake. Ai ya dama nuna ma'a da'a, suna hada tare da waccan biyayya, suna hadawa tare da waccan biyayya hauful maqam amamallahi, suna hada da tsoron tsayuwa gaban Allah. Kana sallah shine da'at, to cikin sallarka kana shigar da wannan tsoro na tsayuwa ka gaban Allah, ka hada su tafi tare. Kana ɗauke da azumi, to da'an kenan.
Kana haɗa wannan da'a da kuma tsoronka haɗuwa da Allahnka, duka haka suke gaurayawa. Duk wani aikin da'a na bari da yi, suna yin shi, suna haɗa tsoronsu da haɗuwa da a gaban Allah, tsayuwa gaban Allah yawmal qiyama, ranar kiyama. Ayyuminuna, suna imani bil ba'si kenan. Wanda ke da irin wannan tsoro to ya yarda da shi, ya da kiyama, domin in ka yarda da abu to ba za ka yarda ya cutar da kai ba. Kuma duk yadda aka a kauce ma hadarinsa za ka yi, duk yadda ake a kai ga alherinsa za ka iya kokarinka, saboda yarda da shi da kuma amincewa. Wai dai muna da'a, bayan haka suna ciyar da abinci ala hubbihi, akan son shi, wato akan ana son shi, yana son abin, wanda ma aka ba yana son abin, shine ala hubbihi. Ai a da'amu wa shahawatihim, shine suna ciyar da abinci da kuma abin sha'awar su lahu ga abin, ga son su ga abin amma suka ba da din, suka ciyar. Wa ala ɗin nan bi ma'ana ma'a, ma'ana wa yud'imuna da'ama ma'a hubbihi, maimakon ala hubbihi, shine ma'a hubbihi. Ya ce miskinan, su suke cewa mabukata, miskinai, fuqara a talakawa ko faqiran fuqara, wa yatima da marayu waɗanda la abu da wanda ba su da uba, sannan wa asirin da wanda aka kama su, ya ne yana nufin almahbus, waɗanda aka tsatsare su bil haqqi, gidan yari, tabbas ana bi ne bashin, dalilin haka aka tsare shi, to sai a je a taimaka, sai a biya mashi. Yawwa, inna ma nudaihim, suka ce muna ci da ku ne liwajen lahi, don Allah kawai, li ɗalibin ridahu, mu ce wannan da muke muku muna yi muku don neman yadda Allah, wa sawabahu, da kuma neman ladan shi. La nuridu minkum, ba mu da wata manufa ta wajen ku da za a wani sakamako da za ku yi muna, wala shukuran, ko ma wata godiya, shukuran ko wata godiya. Ai wa yanfiquna amwalahum, suna ce da dukiyoyinsu, allati lahum, wadda su gare su, ragabatan, suna da kwaɗayi akan tafiya a cikinta, suna ce da ita li ahlil haja, ga mabukata. Shine kal infaqi gar muqayyidi, kana al infaq, shi wannan infaq bai da qaidi, bai da wani qaidi, wannan ƙarhi ne, iya ƙarhi ne kawai, bai da qaidi. Sun ma qayyada bi zakati, sannan kuma to ita zakka aka yi mata qaidi cewa cikin 40 sai abin ya kai 40 sai ka ba da guda, inda dukiya ce. In shanu ne sai sun kai 30 sai ka ba da guda. In awaki ne sai sun kai 40 sai ka ba da guda. In raƙuma ne kuma sai sun kai 5 sai ka ba da akuya guda. Wajen noma kuma iya kai wasu 5 sai ka kasa 10 ka ba da kashi ɗaya in noman damana ne. In kuma noman rani ne kasa 20 ka ba da ɗaya. Wannan su ne ƙaidin da aka yi mazakka. Wa ma za da alaiha, duk abin da aka ƙara akan ta wajiban, to fa huwa khairun, to shine ake cewa alheri. Da an ce ka cire zakar dukiyarka, to shikenan ga gama abin da aka ɗora maka. Sauran ƙari ne na wurin ƙarin alheri ne wanda zai ƙaran maka kai. Yawa, wa yaquluna, kuma suna cewa inna nakhaf.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Na'am.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك. لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Na'am. Yace suka ce inna nahafu, muna jin tsoro, min rabbina yawman abusan, na wani ne mai gintsewa, takahalu wujuh, wanda yana shafi abin nan ya yaye leɓunan huska, ga haƙura waje duka. To wannan yini mai sa haka fihi a cikin shi, ai karihi manzar, bai da kyan gani wannan yinin. To shi muke jin tsoro, bai da kyan gani, yini ne mara kyan gani. Domin ko mutum aka yi mai irin wannan sifar, an ka ce an yage leɓunansa na sama da na ƙasa, ya tunkaro ka, sai dai kai da kai da ku haɗa ido shi, amma ba zai kyan kallo ba. To haka ne sigin yinin kenan. Shi yasa karihin manzar, mai ƙyaƙƙyama a gan shi na lishi dati saboda tsaninsa. Saboda kam ɗari nan kuma yana da abin tsananin gintsewa, shadidan. Wa fi zalika ay walahu ma'a ragaba, duk da kwaɗayen su fi sawabi wajen lada, sannan alhaufa akwai tsoro min azabillahi. Bayan suna kwaɗayin lada kuma suna sanya tsoro ta azaba Allah yawmal qiyama, yawman shadidin, rana mai tsanani, lima fihi, saboda abin da ke cikin wannan rana, min al ahwali, na tsorace tsorace.
Fa waqahum Allah, shi ko Allah sai tsare su tunda sun yi don wannan. Ai ko sai Allah ya tsare su sharri zalikal yau, sharrin wannan yinin din. Wala qahum, ya hada su, adahum, ya ba su nadaratan, wata irin nadara, ni'ima hasana mai kyau, wa ida'a hu, da haska wasu da abin ke yi fi wujuhum, a cikin huskokinsu, wasu ruran da kuma gadajen zama aka canza musu da wannan. Waje zahum bima sabaru, sannan kuma Allah ya masa kayya game da hakurin da suka yi, bi sabrihim, hakurin da suka yi anil ma'asiya. Shi kuma ka gani can ma sai an yi haƙuri a iya yin wancan, to ba haka ba ma, sai da suka ƙara da haƙuri akan laifi, ba su gaurayawa don suna cewa suna kaza suna kaza kuma suna haɗa da lahiya'a, shi ma suna haƙuri akan watsar da laifin bayan gabatar da wancan suna yi. Shine ya saka masu jannatan da aljanna, wadda kulu za su shige ta, wa hariran, da kuma tufuwa na alhariri, albasuhu, da za a tufatar da su shi. Muttaki'ina. Ga kan ta ko? To muttaki'ina suna kwanciya ko kishingida, halimin marfu, ai udkhulu za su shige ta muqaddaran, wanda aka kaddara masu, fiha, a cikin ta, alal ara'iki, akan gadaje, fil hijab, a cikin hijab, wato wani tanti ne na musamman da ake a cikin aljanna. La yarawna, ba sa gani, na la yajiduna, ba za su samu halan a wannan lokacin. Saniya na biyu, bayan suna cikin can, a hali na biyu ba za su samu fiha a cikin ta shamsan, wata rana ba, wala zamhari, da ko wani sanyi, ma'ana la harran wala bardan, ba wani zahi ko sanyi da zaɓe su, awul muhtaran, ko wani zababben abu, shine alzamharaini shiddatul bardi. In an ce zamharin, tsananin sanyi, wanda ai la shamsa fiha, babu rana cikin ta, wala kamarin, babu wata, wala fai'un, babu irin fai'u, irin dan hasken rana na mai zahi. Yace wala zamharir, ai annal jannata, ita aljanna dukkan ta tastadi, tana haskawa bi nuril arshi, ba wai rana ke haska mata ba, ba farin wata ke haska mata ba, ba wani dan haske ne daga waje ke shigo ta ba, nurin al'arshi ne ke haska mata. Wahiya, shi kuma mudalin hawa, shi kuma nurin al'arshi madaidaicin yanayi ne. Hasken al'arshi shi madaidaicin yanayi ne. Kun ga shi yasa muke samun rashin daidaiton yanayi yanzu. Da an fara zahi wasu su ta kuka, wasu kuma na so. Da an fara sanyi wasu su ta kuka, wasu kuma na so. To da aka zo sai aka yi lokacin damana, lokacin damana sai dan daidaita mutanen, sai ka ji tsit, ba mai ihu kuma. Dan sanyi sanyin ana baka, ko da ba da yadda kake so ba, dan ɗime ɗimin ana baka. To amma da an zo zallan sanyi wasu na ta ihu saboda bai daidai da su ba. Dan an zo zallan zahi wasu na ta ihu, su ma bai daidai da su ba. To wannan shine. To shi yanayin hasken al'arshi to zai taho da daidai ne, ba kuna cikin jin daɗin damina ba sai ku ji zahi sai ku ji sanyi ba. A wadaniyatan.
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
Wa yadufu alai.
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا من فضة قدروها تقديرا.
Na'am.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Ayna.
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Na'am, ya ce wadaniyatan, wato kusa kusa take, qaribatan, kusa kusa take. Wannan adab ne ala muhallin la yarawna, akan wannan wuri da ba sa gani, ay gairi ra'i ne, ba su ganin abin da aka ce ba za su gani ba. To kusa kusa yake alaihim, akan su, minhu a wajen zaluha, inuwanta, ma'ana shajaraha, itatuwan inuwan kusa kusa da su yake, kusa kusa da suke. Wa zillalat, kuma aka hore ta, kudufuha, aka hore 'ya'yan itacenta ta dalilan horewa, ma'ana wadanda ta aka kusanto da ismaraha, 'ya'yan itacen kusa kusa. Fa yanaluha alqa'imu, wanda a tsaye yana iya tsinkowa, wal qa'id, wanda azanama yana iya tsinka, sannan wal muddaji, ta taho daidai yadda kake za ta taho daidai da haka nan, ba sai ka sha wahala ba. Wa idafa alaihim, ana zagayawa, fiha, a cikin ta akan su, bi anatin, da wasu korai, min fidatin, na azurfa, wa akwafin, da wasu kofuna, shine a gadahun, wasu kofi ne bila'ura, irin kofin nan da bai da marika.
Kanat qawarira, kuma ta qawarira ce ita kofin na qawarira ne. Qawarira min fidda, kuma shi ko qawarira nan daga azurfa. Ay annaha min fidda, daga azurfa ce. Yara baɗinuha, ana ganin cikinta, min zahira, daga baya, kan zujaja, kamar da ya kwalba. Fa qaddaruha, aka kuma daidaita ta. Ai a ɗa'ifuna, su masu waɗannan zagayawan suka daidaita ta, takadirin daidaitawa, ala qadar, akan gwalgwadon rawai sharibina, gwalgwadon ƙoshin wanda zai sha, haka za a kawo abin daidai da shi, daidai da shi, min gairi ziyada, ba zai sha ya rage ba, wala na ƙasan, ba zai sha ya ji cewa a ƙaro ba, daidai da shi ake kawowa. Wa zalika allazzu sharab, wannan shine mafi daɗin abin sha. Ka sha, ka shi daidai, ya maka daidai, baka rage ba, baka abin nan ba. Wa yasqauna, a sha da su, fiha, a cikin waccan wuri, ka asan da wani kofi, hamra, a sha da su giya. Kana mizajuha, abin gaure giyan nan shine mata mazuju bihi, abin da ake gauraya ta da shi, zanjabil. Shi ma wani abu da ake ce mai zanjabil, amma aka fassara shi aka ce ainan, wani marmaro ne, badala min zanjabil, mai kuma a ce zanjabilin nan fiha, sai aka ce ainan fiha, cikinta, cikinta. Tusamma, ake kiranta salsabila, ana kiranta kuma salsabil. Ita wannan marmaron, ita wannan zanjabil din ana ce mata salsabil. Ya'ani anna ma'uha, ruwanta, ruwanta ka zanjabil, kamar zanjabil yake, allazi, wanda tasalluzu bihil arab, da Laraba sun sai shi na jin daɗi da shi, sahalal masaq, yana da sauƙin haɗiyewa, shine fil khalqi, a cikin makogaro. Wa yudafu alaihim wildan.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
Na'am, wa idza ra'aita.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Aliyahum.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق. وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Inna hadha.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Na'am, ya ce wa yudafu alaihim, wa yudufu alaihim, kuma ana zagaya su. Su wa yake zagaya su? Waɗancan 'yan aljannan nan, wuldana, wasu matasa ne, mukhalladuna, waɗanda madaidaita, ba su da gashin gemu, bi sifatul walidani, an siffata su da yara, la yashubuna, waɗanda ba su da furfura. Idza ra'atum, kaida za ka gansu, hasibtum, za ka yi tsammani, domin na aka halitta su, can aka halice su, su 'yan nan ne, indijin ne su, na aka halitta su. Da za a gansu, hasibtum, za ka yi tsammani, hasibtum, za ka yi tsammani, wanti sharuhun, saboda yaɗuwarsu, fil hidima, wajen hidima, ga su nan suna kai kawo wajen yi ma baƙi hidima, 'yan aljanna kenan. Kai ka ce lu'ulu'u ne saboda hasken jikinsu, mansurin da aka watsa, min salkihi, daga cikin silk nashi, aw min saddafihi, ko daga cikin wani abin nan ɗin shi inda aka ɓoye shi, aka zo aka watsa shi, hasken da yake da shi. Wa huwa ahsanu minhu min ghairi zalika. To su sun ma yi haka, sun ma yi haka kyau. In suka zo suna wannan sab ɗin mutane, kallon su ma ya ishe ka, saboda haka aka yi su. Idza ra'aita, in ka gani san macen kai, ai wajatta ru'ya, ka ga wannan gani minka, daga wurin ka, fil janna, a cikin aljanna, ra'aita, to zaka ga na'ima, za ka ga ni'ima, alankan za ka ga ni'ima, la yusafu, nan ba a siffanta ta. Kai kaɗai ke iya ganin abinka, in kana siffanta, kai kaɗai ka siffanta, la yusafu. Sannan wa mulkan, kuma za ka ga mulki, kabiran, mai girma, wasi'an, mai yawa, la gayata lahu, bai da iyaka. Aliyahum fawqahum, sama da su, fa nasabahu ala zafir, a can abin da aka ce a zarfiya, zarf lokacin kenan, shine ala lokacin, wa huwa habra mubtada ba'dahu, wa fil qira'ati bi sukun al ya mubtada ne, wa ma ba'dahu kuma habarun ne, wa damirul muttasil bihi lil ma'duf, abin da aka adufu alaihi, da aka ce aliyahum, sama da su, siyaba, akwai wasu tufofi, sundusun, na wani yadi da ake ce ma sundus, haririn, wani alhariri ne, hudurin, kore, bin rab ya ce hudurun, wastibraq, da kuma istibraq, shi ma bin rab, istibraqun, hudurun wa istibraqun.
Ai magale zamina dibaji shine dibaji mai kauri kauri wanda asiri risa ce mai hariri. Fa huwa bada'in, wata shinhida ce, wa sundus, da kuma sundus. Yace azhair wadda aka bayyana ta, wa fi qira'atin bil habar bi jarril hudur, da aka ce can hudurin sai aka sa hudurin aka mai jarra maimakon da bi rab'i. Wa fi uhra kuma bi jarra ita ma sai a ce hudurin wa istabraqin. Wannan dai duka da haure aka karanta da damman ko kada da kasara. Wa hullu kuma ana masu ado, ana masu kwalliya a sa'ur da wasu mundaye min fidatin azurfa kamar zabba da sauransu. Wa fi mawdin ahara, a wani wuri kuma can min zahabin, can a wata sura ce aka yi wa hullu asawira min zahabin maimakon wa hullu asawira min fidda ko a cikin wata aya ce aka yi wa hullu asawira min zahabin. Eh, shine kawo a nan. Li iznani, da izini, bi annahum cewa yahulluna aka yi masa ado min nau'aini, daga nau'in nan guda biyu ma'an, a yi masa ado da zahab, a yi masa da fidda din gaba ɗaya. Sannan wasu ƙahun rabbuhum, ko Allah sai ya shayar da su bayan suna cikin wannan irin kwalliya, sharaban, da wani abin sha, dahura mai tsarki, mubalagata, wanda ya kai matuƙa fi ɗahara a cikin tsarkinsa, wannan zafati da kuma tsaftarsa, bi hilafi humrar duniya, saɓanin wannan giya ta duniya. Wa yuqaluhum, sannan kuma a ce musu inna haza, wannan ni'imar fa da kuke cikin ta wadda aka ce ba a siffanta ta, kana lakum, taku ce, ba da muku gori, taku ce, jaza'an kuma sakamako, aikin ku ne an ka biya ku, saboda haka ba muku gori, taku ce sakamako. Wa kana sa'aykum, kuma abin da yasa aikin ku ya kasance mashkuran, wanda ake godewa, kun yi aikin da ake godewa, shi yasa aka tanada muku wannan, dan ne ko shi ma dai kuna iya godewa, za ku gode. Ay mardiyan, kun yi aiki yardadde, maqabulan, karɓaɓɓe, muqabilan bisawabi, wanda ya cancanci a ba da sakamako, min indillahi alkarim, a daga wajen Allah mai karimci. Wa ba'da zikri anwa'in na'am, bayan ya ambaci nau'i nau'in ni'imomi allati an'ama Allahu biha, wanda shi Allah ya yi ni'ima da ita, alal insan, akan dan adam, ibtida, tun daga farko, bila muqabilin, ba tare da muqabila ba, bil jaza'il amali, lokacin da aka yi dan adam aka yi ni'imomi, aikin me yayi? Bai aikin komai ba. Jinjiri ma tun yana jinjirin sa ake bashi ni'ima, aikin me yawa Allah? Wannan in ta aiki ce tun daga ayyukan da suka yi nan da suka zama mutane, to ai akwai ni'imar da aka yi shi kuma da aka bashi aiki me yayi? In yanzu dan yayi wannan ciyarwa da duk abin da aka faɗa, yau an saka mai da irin wannan, sai a ce to dan yayi aiki. To ni'imomin baya kuma da aka yi mashi fa, ina aikin? Kaga bai ba, ita kuma ta da muƙabala da aiki kenan. Haka Allah ga dama ba shi wannan ni'ima, wannan adalin da ya zama adalci au fadalan, ko don fadala. In an ce adalci shine a aje abu a inda yake, ko da ba kyau, ko da ba kyau. Kamar mai tukunyar ruwa guda biyu, tukunya ne na ƙasa, shi ya ɗebo ta daga daji, ya zo ya ƙera tukunyan nan guda biyu, ya ƙona suka zama tukane. Sai ɗaya ya ce to ke ki shiga cikin inuwa ki zauna, zan riƙa zuba miki ruwa, lokacin da na buƙaci ruwan sanyi in zo ki bani, ke kuma ki je a murhu a riƙa ƙona ki, lokacin duk ni buƙaci ruwan zafi in zo in samu. To yanzu wace ce za ta ce wace ce ba wace ce ba cikin tukanen nan? Ita dai nan ba ta yi wancan dariya ko falala ne aka yi mata. Ita kuma wancan ba ta cewa an cuce ni, a'a adalci ne, dama haka ake so da ke, shine adalci. Ko ya zama falala ko ya zama adalci. To yanzu wannan guda biyu tukanen nan, ɗaya mai ruwan sanyi falala ne, dan ba ta cikin masiba, ba ta cikin masiba. Wacce kuma adalci ne, haka ake so, saboda ta kace ta ihu ana ta ƙona ta. A'a haka to shine ma'ana, ko ya zama falala, aikin da aka yi mai can falala ne, ko kuma adalci, tunda bai aikin komai ba aka bashi wannan kenan. Fi daril akhirah, a gidan lahira, umuman a haɗe, hassasahu takrimahu, wanda ya ware shi da karrama wasa shi Allah ta'ala, bi qaulihi ta'ala, ya ce inna nahanu.
إنا نحن نزلنا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Na'am.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Na'am, Allah ya ce inna nahnu, mu ne, ta'kidan ne lil ismi na inna aw faslin. Inna nahnu nazzalna alayka, mu muka sauka maka da alqur'ani tanzilan saukarwa. Habaru ne, ai fassalnahu, muka rarrabe maka fasali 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 na qur'ani daki daki, haka ya zo daki daki, ba jumla guda ba, ya zo daki daki. Shine walam nanzilhu, bam saukar da shi jumlatan wahida ba, kamar da suke cewa laula nazala alaihi alquran jumlatan wahida can wani wuri. A'a, muka zo maka da shi, shine ni'imar din, kadan kadan kadan, ba mu takura maka ba har aka mu saukar maka da shi. Saboda ka fasabir, ka je ka yi haƙuri li hukumin rabbika, ga hukuncin Allah ka alaika da ya dora maka bi tabligi risalatihi. Wannan hukunci na Allah na cewa ka isar da wannan sako, ka je ka yi haƙuri, ka ci gaba da yin shi, ka yi haƙuri. Wala tudai minhum, daga cikin waɗanda kake wa isarwa, kake isar da saƙon nan, kakka yi ma alkufara da'a, kafaran cikin su kakka masa da'a, kakka yi masu yawa. Innama ko a asiman, mai zunubi, kafiri mai zunubi, kakka mai da'a, au kafurin, ko mai kafirci, a murtakiban lil ismi, yana hawan zunubai, au kafiri, ko na hawan kafirci, fi ma yujib, ga abin da ya wajaba ya isman ko au kufurin, ga abin da ya wajabce shi ya yi zunubi ko ya zama kafirci. Wa huwa al'amru, wannan umarni ne, kaka yi da'a ga mai wannan ɗabi'a, umarni ne. Wa in kana asalahu, ko da yake asalin wannan din cewa wala tudi minhum asiman aw kafuran ɗin nan, an ce umarni ne, ko da yake asalin sa hasin ne lin nabi, annabi aka keɓance asali da shi, walakin sai dai hukumuhu, a hukuncin shi amma yanzu ya game ga kowa da kowa. Kada ya da'awa asiman aw kafura, haka mai da'a kafircinsa, bale ka taya shi, ko ga zunubinsa, bale ka taya shi, ko ka mai murna, ko ka ji daɗi ta ko ina da za a ce da'a, kar ka yi. Wannan ya game ko nan ama ya game da jami'i afradin umma, duka ɗaiɗaikun al'umma, kowa da kowa. Iz domin ai la da'ata, asalinsa babu biyayya, la da'ata, babu biyayya da mahalukin ga wani abin halitta, fi ma'asiyatil khaliqi, wajen saba mahalicci. Na'am. Wa zkur suna.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Wazkur isma rabbika ko? To ba to ne to ci gaba sai in fasara shi.
إن هؤلاء يحبون العاجلة يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Na'am, ya ce wa zkur isma rabbika, ka ambaci sunan mahaliccinka, ma'ana fi salata, a cikin sallah, bukurtan wa asira, safiya da marece. Wa min al-layli, ko haka da daddare, fasjud lahu, kai mai sujada, ya'ani al-maghrib wa isha. Wa sabbihu, ka tsarkake shi, lailan dawilan, dogon dare. Salli ta dawu, kai sallar ta dawu fihi, a cikin dare. Wa tahajjudi, kai tahajjudi, wannan fi haqqihi, a haƙƙin Annabi sallama wajibi ne. Tahajjudin dare wajibi ne a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama ta kaddama, kamar yadda gabata, fil Isra'i, can cikin rukun Isra'i, cewa min al-layli fatahajjad bihi, da daddare kai ta ƙoƙari da shi, wannan nafila laka, ƙari ne gare ka. Asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, ana fatan ma cin kai ta da kai matsayi abin yabo. Wa amal tahajjud, amma shi tahajjud fi gairihi, ga wanda ba annabi ba, to mandubin, ana so kada kai ta bacci, ana so ka riƙa tashi da dare kana dan nafiloli, ko da raka'a biyu ko huɗu kana dan yi. Inna haula al kuffar, su waɗancan kafirai, al mu'anidina, kama sai maka kangaran nan, yuhibbuna al ajila, duniya suke so, shi yasa duniya suke so. Wai zaruna, suna birin wara'ahum, abin da zai biyo bayan su, yawman, nauni ne, saqilan, mai nauyi, shine shadidan, mai tsanani, a yawmal qiyama, da shi ne biyo baya, to ba ruwan su da shi. Ai la ya'maluna bilahu, ba sai aiki don shi. Na'am.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Na'am.
إن هذه تذكرة.
Na'am.
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Na'am.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن الله كان عليما حكيما.
Yudkhilu.
يدخل من يشاء في رحمته. والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Na'am. Yace inna nahanu khalaqnahum, mu muka halice su, wa shaddadna asarahum, kuma muka karfafi gaɓuɓuwansu, muka ba su ƙarfin gaba, shine wa fasilihum, da kuma ƙarfin gwiwoyi duk muka ba su. To wa idza ina, lokacin da muka ga dama, baddana, sai mu canza, ma'ana ja'alna, mu sanya, amsaluhum, irin su, fil hilqa, ga halitta, badalan minhum, mu sanya su, shine bi anna halakahum, su ko mu halaka su. In mun ga dama sai mu yi haka. Tabdila, mu canza canzawa, takidan kenan na is waqa nahawu da ya ce in ya sha azhibukum, can wani wuri ya ce in ya ga dama ya tafiyar da ku, wa ya atabi khalqin. Innahu ta'ala lam yasha, bai so ne zalika haka din ba, bai so ba. Kawai ya ce da ya ga dama da ya to ganin dama ne bai yi ba. Ba don haka ba, wala hadha lam yaqau, shi yasa wala zalama yaqau, don bai son ba shi yasa bai auku ba, da ya auku. Domin mu kan munan wasu aka tafi aka kawo mu, mun samu labarin haka da yake ya so a yi haka ko an ce ai wasu Banu Jan masu banna aka kore su, aka halaka su, ba a san ina aka kai su ba, sai Allah ɗaya sai da kai su. Aka yi wa Adamu ko har mala'iku na cewa za ka sake maimaita irin waɗancan aka dai kun san da kisa take ko ba haka ba. Inna hazihi sura, wannan sura yanzu da muka karanto ta, tazkira, duka gaba ɗaya gargaɗi ce a cikin ta. Tazkirun linnas, gargaɗi ne ga mutane, alama an amallahu, a tunatar da su game da abin da Allah ya masu ni'ima, alaihim, akan su, minan na'am, na ni'ima, ibtida, tun daga farko, fi duniya, a nan duniya. Sun ma'arshe da hamsin zai shiryar da su lima fihi salahu halihim, ga abin da akwai kyautatu halin su, fil ahira, in lahira ta yi, halin su zai zama mai kyau idan suka bi wannan in lahira ta yi. Haisu a adda lahum, lokacin da ya tada da masu ni'iman, wannan ni'imomi za ta husa da ba ta kirguwa, ya ƙirga masa ni'ima wanda ba ta kirguwa, an dai dan faɗa ne. Aw azaban, ko kuma azabar da la yudaqu, ba ya ɗaukar ta, ba mai iya ɗaukar ta, kawai sai dai ya ɗauke ta ka dole, amma ba mai iya cewa don ita. In an ce ba ka iya ɗaukar abu, to ma'ana ba ka iya cewa don ɗan kaza, ba mai iya ce ma azabar lahira don ita, wannan ba a iya ɗaukar ta. Faman sha'a ma, wanda ya ga dama, ittakaza ila rabbihi sabilan, ya kama hanyar nan ta hanyar da'a zuwa ga mahaliccinsa, ya samu Allah sai na ɗauke da da'a, shine ya shiga hanya kenan. Wa ma yasha'una, ba ku so, bitta wa qura bil ya'i, ittikaza sabil, ko za ku kuna son ku ɗauki hanyar nan bi da'a, ta hanyar da'a ɗin ba za ku iya ba, illa an yasha Allah, sai in Allah ya so zalika haka. Sai ka taro ko Allah, Allahumma muqallibal qulubi sabbit qalbi ala da'atika wa ala dinika. Kai ta wannan addu'a domin sai ya ga dama. Inna Allah kana, Allah ya kasance aliman, masani ne, bi khalqihi, ga halitta tai, hakiman, kuma mai hikima ne, fi fi'ilihi, duk aikin da Allah ya yi akwai hikima ciki, ba dolanci ciki, sai dai ba gano baka je can kai ta shirmanka, amma abu ne mai hikima. Yudkhilu, yana shigar da mai sha wanda ya so ya ga dama, fi rahmati, a cikin rahama ta, shine jannatahu. Wa hum, su ne mu'minina, mu'minai. Wa zalimin, su ku azzalimai, nasibuhu na nasibuhu fi'lul muqaddar. Shi wannan wa zalimina akwai wani fi'ili muqaddar da anka hada shi da shi wanda ba a kawo nan ba. Ai wa a'adda shine fi'ilin aka tanada, wa adda lizzalimina kenan, aka tanadawa. Yufassiruhu, ga inda ya fassara shi ce a'adda lahum. To shi wannan aikin da aka ce a'adda lahum, wa zalimina a'adda lahum, kamar ka ce ne wa a'adda lizzalimina lahum azaban. To sai aka share shi, muƙaddari ne amma akan kaddara shi, amma ya fassara shi da ya ce a'adda lahum, ya tanada masu azaban su azzalimai, aliman, mai radadi, bayan an faɗi abin da aka yi ma mu'minai can. Mulma mai zogi, wa humul kafirun, su ne kafirai, an masu wannan tanadi. Shikenan, sura ta ƙare, alhamdulillah. Yawa. To. Shirya ba ko wancan